Min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a yau a cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik za mu tashi a sabon babi, shine babu ma ja a fil insati yawmal juma'a wal Imamu yakhutub. Wato babi da zai mana bayani akan yin shuru ranar juma'a idan limami yana huɗuba. Kalmar wal Imamu yakhutub, idan liman na huɗuba, shine jumla ce haliya. A yayin da liman ke huɗuba, to yin shuru a wannan lokaci. To wannan shine babin da malam zai mana bayani akai yanzu. Idan mutane sun buɗe littafin da yake hannunsu, bugunmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, to mutum zai ga na farko dai akwai, ya duba shafi na 56 kenan, kan nan daidai kan hadisi na 230 shi za ka buɗe. Idan mutane sun buɗe za mu ci gaba. Hadisin farko malam ke cewa haddathani Yahaya an Maliku an Abi Zinadi, shine Abdullahi ibn Zakwan, an al-A'raj, sunansa Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. A wata ruwayoyin na Muwadda, ita wannan ruwayar Maliku ba an Abi Zinadi ba ne, sai ta zo daga shi, ruwaya ce daga Sa'id ibn Musayyib an Abi Huraira. Maimakon A'raj an Abi Huraira, akwai ruwa da ta zo daga shi Sa'id ibn Musayyib an Abi Huraira, amma kowane a ciki dai ingantacce ne, kamar yadda Imam Zarqani ke faɗa a cikin sharhinsa da yawa na Muwatta na Imam Malik. To abin da man anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza qulta li sahibik, idan ka ce da abokinka, an kira shi abokinka domin zama kuka yi tare ko kuma kun haɗu da shi a masallaci. Ba ana nufin wai dole abokinka wanda kake tare da shi ainihin abokinka sahibinka ba, a'a. Duk mutumin da ka iya tsintarsa a masallaci, kasance tsakaninka da shi an yi wani magana, to a nan gurin sai ya zama sahibi naka. Sai ka ce da shi an sit, ka ce da shi yi shuru, wal Imamu ya huɗu, lokacin limami yana huɗu ba, yawmal juma'a, ranar juma'a. Wannan kaga zarafi ne, an mana bayani akan zarf na shi zaman din, shine ranar juma'a. Kan nan jumla ce haliya, shine wal Imamu ya huɗu, liman na huɗu ba kenan, ba kafin fitowar liman ba. Ina fata an fahimta. Lokacin da a yayin da shi liman ɗin ke huɗu ba, sai ka ce da ɗan uwanka ya shiru, faƙan lagauta, to ka zo da shiririta. Ma'anar lagawa shine shiriribi ko maganar shirme, maganar kwamacala. Ina fata an fahimta. Idan kun duba wasu ruwayan sai aka ce a ba ma ka da sallah ta juma'a. Ina fata an fahimta. Aka ce idan ka faɗi haka ba ma ka da sallar juma'a. Akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito da Abubakar ibn Abi Shayba wanda suka rawaito shi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya kasance kayi lagau ranar juma'a kuma kayi takhaddi na riqaban nabi, ma'ana ka dinga tsaga keta mutane, kana ta tura wuyoyinsu da sauransu, ka wuce can gaba, an gane me nake nufi. Idan ka aikata wannan juma'a, to ba ka da wannan juma'a. An ga idan hadisin ya inganta, bi ma'ana ba ka da me wannan juma'a, ba ka da juma'a, ba an ɗauke maka sallah ba ce. Domin akwai fardul waƙati, shine ka yi sallah a lokacin da aka ce kai. To kuma ɗauke maka juma'a ba kuma an ɗauke maka wannan ibadar ba. To sai dai ku gane ita juma'a bi itibari nafsiha zaman kanta take yi, kan nan kuma sallah ma a wannan ranar ita ma me zaman kanta take a matsayinta na farlanci. Domin idan ya zama cewa sallah ba farilla ba ce, ina fata an fahimta, idan aka kasance misali a ce sallah ba farilla ba ce, kaga wani abu ne mai zaman kanta. Idan kuma farilla ce ita ce aka ɗauke maka, to da duk wanda ya wannan da an umarce shi sai ya sake sallah. Amma babu wanda aka umarta bil i'ada dan yayi magana ranar juma'a ko kuma wani abin da ya kama da haka. Mun samu maganganu sosai gurin sahabbai da kuma tabi'ai da dama akan irin waɗannan zantuttuka na wani ya magana a ranar juma'a ko sauransu. Wani ma jifa yake yi, kamar da za mu samu hadisi a gaban ya wasu suna magana ranar juma'a sai ya ɗauki ɗan tsakuwa ya jefe su. Ina fata an fahimta, ko za su dawo cikin me wato hayyacinsu. To amma wannan bai a taɓa samu kuma bayan an musu haka kuma a ce ku sake sallah ba. Kenan ɗauke musu juma'a kamar magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da yawa daga cikin masu azumi ba shi da wani ladan da ya samu a azuminsa sai yunwa kawai da kuma ƙishin ruwa. Kan nan za a samu mai sallah wanda shi ladan da ya samu a sallah shine gajiyarsa.
Kenan ya yi sallah amma bai da komai a sallah. To haka shi ma wannan mutum ya yi juma'a amma bai da komai mai a juma'ar, amma ya samu ada'i na wannan fardul mai wakati din, ya aikata farlancin wannan lokacin. Ina fata an fahimta. Sai dai ba zai samu ladan da ake samu na wannan juma'ar ba. Ana tare da ni a dunkule. To malam ke faɗa a hadisi na biyu, wannan hadisin ma'arufi ne kuma hadisi ne ingantacce. Wa haddathani Maluku, Maluku ya ba mu labari, an Ibn Shihabin, daga Ibn Shihabin shine Imamu Zuhuri, an Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi, daga Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi, shi kuma wannan shi kuma tabi'i ne, wasu ma suka ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi, za mu ce da ku asalinsa mu ce dan Banu Qurayza ne, wasu suka ce ba dan Banu Qurayza ba ne, wato mahaifinsa mutumin Kinda ne. An gane me nake nufi? Mutumin Kinda ne asalin mahaifinsa. To amma kuma yana kan addinin Yahudanci. To kuma sai mahaifinsa sai ya auri wata mata daga Banu Qurayza. To kuma sai suka ci gaba da zama a Banu mai Qurayza, sai kasance su da suka taso sai aka dinka jingina su da 'yan Banu Qurayza, amma shi asalinsa Balarabi. Ina fata yasa su ke kira Haliful Ansarin. Lokacin da aka yi yaƙi na Banu Qurayza, yana daga cikin waɗanda aka sassautawa saboda yi ƙarancin mai shekarunsa, to ba a kashe shi ba. To kuma daga baya ya zama cikin abin nan mutane, sai ya kasance yana zaune da su wato majalisi na su Usman bin Affan, kuma mutum ne wanda yake kasance ma'arufi, kuma ƙarshe ma shi ne limamin masallacin Banu Qurayza. An gane shi wannan Sa'alaba ibn Abi Malik, aƙalla dai siƙa ne mashahuri. Maganganun da ake a kansa shine sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma dai abinda malamai suka tafiya shine ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dai siƙa ne mashahuri. Annahu akbarahu, ya bawa shi Ibn Shahabin labari, annahum kanu fi zamanin Umar ibn Khattab, sun kasance a zamanin Umar dan Khattabi, yusalluna yawmal juma'a, ya ce sallah suke ranar juma'a, hatta ya kuruji Umar, suna ta sallolinsa sai Umar ya fito. Fa idza kharaja Umar wa jalasa al minbar, ko idan Umar ya fito ya kuma zauna akan minbari, wa azzana al mu'azzin, kan nan mai kiran sallah ya kira sallah. Kenan sai Umar ya fito ake kiran sallah. Wannan ita ce abin da yake dama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haka yake a zamanin Umar, kamar hadisi na Sa'ib ibn Yazid ya nuna mana shi karara cewar kiran sallah dai gudan nan dai ake yi, shine lokacin da limami ya fito to kuma sai a kira sallah. Bayan wannan sallah ba wani kiran sallar wanka za ka samu wani, ba a wani kiran sallar wanka. Amma lokacin Usman bin Affan da garin Madina ya yawaita, to kuma sai ya kasance sai ya kirkiri wani kiran sallar da aka yi ta a cikin zaura, ita ma ba a garin me, ba a cikin masallaci ake yin ta ba, an tafi wata kasuwa ce can zaura inda wato dandazon mutane suke, sai a kira sallah. A wasu ruwaya sai aka ce sai aka kirkiri kiran sallah na uku. Wanda suka ce kiran sallah na uku ba ana nufin dacen guda biyu ake ba, sai dai sukan haɗa al'azan wal iqama duk a matsayinsu na kowanne a kiran sallah. Shi yasa ya zo mana a cikin hadisi aka ce baina kulli azanaini salatu, ma'ana kowace kiran sallah ta da iqama akwai sallah. An gane me nake nufi? To sai aka ce azanaini. To wannan na ukun da aka ce suna nufin kiran sallah da ta da iqama da kuma wani mai kiran sallah da aka yi. To amma dai abin da yake sahihi shine lokacin Usman ne aka kawo na uku. To muka ɗauko wa aka kawo kiran sallah na biyu, amma zamanin manzala kiran sallah ɗaya ake yi, kiran sallah ɗaya ake a masallacin Madina. To shi ma shi wannan wato babban tabi'i yake gaya mana cewar shi Sa'alaba ibn Abi Malik alƙarazi yake mana bayanin cewar idan Umar ya fito ya zauna a kan mimbari, mai kiran sallah mai wato ya kira sallah, an gane me nake nufi? To ƙala Sa'alaba, sai Sa'alab ko fa idza kharaja Umar wa jalasa ala minbari wa azana al mu'azzinuna, ko mai kiran masu kiran sallah suka zo suka kira sallah, ya ce ƙala Sa'alaba, Sa'alaba yake cewa to jalasna na tahaddasu, a gane eh sai mu zo na mu rinka hira. To wasu malamai suke cewa kamar shi Wato Imamu Zarqani yake cewa wannan dai ba hirar lahira ba hirar duniya ba ce, suna dai hira ko akan ilimi ko kuma akan wani abu na maslaha na diniya. Ina fata an fahimta. Ya ce to sai mu zo na mai ta hira. Fa idza sakatal mu'azzinuna, idan masu kiran sallah suka yi shiru kuma, wa qama Umar ya khutubu, Umar ya miƙe yana yin sallah, to ansatna sai mu shiru. Falan ya tamakallama minna ahadun, sai ya zama babu wani kuma a cikinmu da yake ƙara magana. Dan yanzu shi liman yana yin me? Kuɗi ba. An gane? To daga nan ne Ibn Shahabin da ya rawato hadisin daga shi Sa'alaba yake cewa fa hurujul Imam ya qata'u sala, ya ce kenan fitowar liman yana yanke sallah. Daga lokacin da liman ya fito to kuma babu wata sallah kuma da za a yi. Wa kalamuhu, in kuma liman ya fara magana to shi kuma ya qata'ul kalam, yana yanke magana. Me maganar liman shine in ya fara yin me? Huɗuba. Daga lokacin da liman ya fara huɗuba shikenan sai ya yanke. Amma wannan kada ya kore hadisi ingantacce da ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam al-Bukhari ya rawaito cewar idan ɗayan ku ya zo masallaci wal Imamu ya huɗuba, liman na huɗuba, fala yajlisa ta yusalli raka'atayn, kada ya zauna sai ya sallah raka'a nawa? Biyu. Wannan ma'arufi ne. To idan ku aka samu nassi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata magana aje ta ake yi. Yana duk wata magana da za mu yi dai sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce duk mutumin da ya zo masallaci liman na kuɗi ba to kada ya zauna sai ya sallah raka'a biyu. Kenan kuɗuban liman ba ta hana yin mi sallah, amma kuma kuɗuban liman tana wajabta yin mi shuru, kamar da muka karanta a wancan hadisi na baya na Abu Huraira cewa idan liman yana yin kuɗuba to abin da ake buƙata a yi shine a yi mi a yi shuru, kada a yi magana. Ina fata an fahimta, shuru ake yi domin a saurari me kuɗuba ta limami, shi kuma ba a yin magana kamar inda ya tabbata a cikin hadisi. An gane? To shi kuma Ibn Shahabin da yake faɗa yake cewa to fitan liman a nan gurin, idan liman ya fito to shi kenan a duk wata sallah ta yanke. To kan nan kuma idan liman ya fara magana duk wata magana tana mai yankewa. To amma na faɗa muku kuma duk da haka mun karanta a cikin hadisai ingantattu cewar liman kuma yana da damar yi wa wani magana a cikin sallah. To shi sa sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya zauna ya ce da shi ya tashi ya sallah. To kaga liman na da damar yi wa mutum magana kenan. To kuma kan nan mun samu shi ma Usman Ibn Affan, Umar ibn Khattab shi ma ya masa magana a cikin kuɗuba, kamar inda makaranta hadisan a baya. Umar bin Khattabi yana kuɗuba, Usman dan Affan ya shigo ya ce da shi, a yanzu kake zuwa masallaci da sauransu? Ya ce wallahi yanzu yanzu nan ya tawo daga kasuwa, na kasuwa ya ji kiran sallah, ya ce saboda gaggawa ma da yake alwala kaɗai ya aikata. Sai ce alwala kaɗai? Ya ce ya ce amma ka san fa manzon Allah yana umartar mu ne da yin me wanka. To kaga wannan mukhataba ce ake tsakanin mai yin kuɗuba da kuma mamu wanda ya zo masallaci. Kenan babu laifi idan ya kasance shi mai yin kuɗubar in yayi wa mutum magana ya halatta. Kan nan kuma babu laifi shi ma a yi masa magana, shi ma mai yin kuɗubar, akan abin da yake maslaha ne. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin kuɗuba, wani mutum ya shigo cikin masallaci ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya masa maganganu. Daga cikin maganganun da ya masa shine ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya roƙi Allah, Allah Ubangiji ya kawo ruwa, kuma ya roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa. Aka yi sati ana ruwa, mutumin nan ya zo ko kuma waninsa kamar da ya zo a cikin ruwayar, ko shi ko kuma wani mutum daban ya zo ya ce ya Rasula kuma akwai matsala. To kuma bayan ya manzan Allah bayani, manzan Allah ya ƙara ɗaga hannu ya yi addu'a cewar Allah ya kawar da ruwan gabarin cikin garin Madina. Kuma haka aka yi, ce hawalaina wala alaina, har zuwa can ƙarshen addu'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To kaga wannan liman aka yi wa magana a cikin me kuɗi ba. To kenan ana iya yi wa liman magana a cikin kuɗi ba. To shi kuma liman yana damar yi wa mutum magana shi ma me a cikin kuɗi ba. Amma mutane su yi wa junansu magana, ina fata an fahimta, su yi wa junansu magana, to shi kuma a nan gurin ne ake kalla akwai me wato kuskure a ciki. Kenan mutane ba za su kalli junansu yi wa kansu magana ba. In suka yi liman na kuɗi ba, ko suna jin kuɗi ba ko ba sa jin kuɗi ba, gurin mafiya akasarin malamai, kamar da za mu ji bayaninmu daga wajen wasu malamai da suka shuɗe insha Allah. To hadisi na gaba yake cewa haddathani an Maluku an Abin Nadari. Suna Abin Nadari sunansa Salim ibn Abi Umayya.
Shi kuma siƙa ne mashahuri ma'arufi, shi Maula Umar ibn Ubaidillahi ne. An Malik ibn Abi Amir, wannan shi kuma kakan Imam Malik ne. Dan sunan Maliku Maliku ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir. An gane? To shi kuma wannan kaka ne na Imam Maliku, siƙa ne mashahuri, kuma yana da ruwaya na hadisai da dama. Shi ma ya rasu a shekara ta 74 kamar inda ya fi shahara, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma lokacin Usman bin Affan yana daga cikin waɗanda suke rubuta Ƙur'ani. Shi wannan kaka na Imamu Maliku ibn Anas. Ina to shine Malik ibn Abi Amir. Wasu suka ce shi Abi Amir sunansa Amuru, kenan zaka iya kiransa da suna Malik ibn wa Amru, kakan Imam Malik. To shi ne ke ba da labari cewa anna Usman Ibn Affan, cewar Usman dan Affan kana ya ƙulu fi hudubatihi, yana faɗa a cikin hudubarsa, ƙalla ma ya da uzalika, yana da wahala kaga ya bar haka. Kenan duk hudubarsa zai yi wahala kaga bai faɗi maganar nan ba. Idza khataba, in zai huɗuba, shine yake cewa idza qama al-imamu ya khutubu yawmal juma'a, yana ce da su idan fa liman ya miƙe ran juma'a yana huɗuba, fastami'u, ku yi sauraro, wa ansitu, kuma ku yi shuru, in ji Usman dan Amfani. Wannan shine abin da ake buƙatar mutum ya ranar juma'a. Fa inna lil munsiti, ku gane, kada ka ruɗe, don wanda yayi shuru, allazi la yasma'u, wanda baya jin abin da liman din yake faɗa, to yana da shi min alhazzi, na daga rabo na lada, misal malin menene munsiti sami, yana da kwatankwacin abin da wanda shi kuma ya yi shiru yana sauraro. Don wani zai rinka ganin cewa tun da shi baya jin huɗubar, to in ya shiru yana da ladan, yana da kada da lada. Da haka shirin ba ta da alaƙa da jin huɗubarka ko kuma rashin mai jin huɗuba. Abin da yake mafi mahimmanci shine liman yana huɗuba a lokacin ko baya yi. Ina fa in dai liman yana huɗuba, in dai ba ra'ayi na su Imamun Sha'abi da kuma wasu malamai ba wanda suka biyo ba suke kallon cewar za ka yi shuru ne kawai inda limami yake karatun Alƙur'ani. Ina fata an fahimta, domin umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala, ana karatun Qur'ani fastami'u lahu me wa ansitu, ku yi sauraro na Alƙur'ani kuma ku yi shiru. Ita kuma huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'uzam ɗinta karatu ne na Alƙur'ani. To sai suke kallon cewa ana huɗuba kawai inda ya zama wajibi kanka kai shiru shine in liman yana yin me karatu na Alƙur'ani a cikin huɗuba, to kuma sai kai shiru. Idan kuma ya riƙe wani guri saɓanin karatun Alƙur'ani, suna kallon babu laifi kai magana. Ina fata an fahimta. To alhayyi halin shi abinda Usman bin Affan ke nunawa, ita kuma shuru na ranar huɗuba ba ta da alaƙa da sauraron huɗuba. Kenan daga lokacin da ka tabbatar an fara yin me huɗuba, to wajibinka ne ka yi me kai shuru, kana ji ko baka ji. Sai ke cewa wanda ya yi shuru, wanda baya jin abin da liman ke faɗa, da wanda ya yi shuru yana jin abin da liman yake faɗa, ladansa ɗaya harfan bi harfin, babu wanda ya fi wani lada, domin kowane ya aikata abin da yake kansa. Fa idza qamatis sala, idan aka tsaye da sallah kuma, fa'adilu sufufa, to sai ku daidaita sahu kuma. Wa hadhu bil manakibi, sai ku kuma daidaito wato kafaɗinku, ya zama wani ya kawo kafaɗarsa da wannan kafaɗar. Ka san dai kafaɗin mutane wani ya fi faɗi, wani ya fi tsawo, ba ana nufin wai sai ka abin ba, amma dai sai a daidaita kafaɗin kamar da kowa ya faɗa. Fa inna i'tidalar sufufi, domin daidaituwar sahu, min tamamin sala, tana daga cikin cika ta me ta sallah. Malamai gabaki ɗaya abinda suka tafi a kai cewa i'tidali na sufufi gaba ɗaya da kuke ta kallo, daidaituwar me sahu tana daga cikin sunnoni ne na sallah, ba tana daga cikin shuruɗi na sihhati salatu ba ne. An gane me nake nufi? Shine tana daga cikin sunnoni na sallah, ba tana daga cikin shuruɗin siha ba ne. Kenan sunna ce, ba sharuɗan ingancin sallah ba ne. Kenan an daidaita sahu ba a daidaita sahu ba, sallar mutum me tana nan, sai dai ya bar wata sunna mai ƙarfi ta jami. Ina fata an fahimta.
Duk da kaga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bayani akan itidali na sufufi min iqamati salati ko min tamamin salati, suna daga cikin tsayuwar sallah ko kuma cikarta. Ina fata an fahimta. To amma hadisi na musi'u salatuhu wanda Abu Huraira ya rawaito da kuma Rifa'a ibn Rafi'i, wa'annan gaba ɗaya sun nuna mana cewar ita sallah daga farkonta zuwa ƙarshenta akwai abin da ke inganta ta, ko da sahu ko babu sahu. To amma kuma in aka saki sahu kuma an samu matsala. Manzala na umarni da sahu kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen magana. Yake cewa to idan aka tada iqama ta sallah, aka tada sallah, to sai a daidaita sahu, sai a kuma daidaita kafaɗu, domin daidaituwar sahu na daga cikin cikar sallah. Kan nan shi Usman bin Affan la yukabbiru, ba fa yayin kabbara hatta ya atiyahu rijalun, sai wasu mazajen da ya aika su sun zo. Ka gane? Kad menene? Wakalahum bi taswiyati sufufi, wanda ya wakilta su dan a daidaita sahu. Ko kun sa akwai aiki, mu kuma nan gurin gaba ɗaya ba ma yi. Na san mutane za su yi mamaki, to me yake faruwa? Ai a da can ba a rasa sallah. Daga lokacin da aka tashi ɗin nan za a yi sallah, kusan kowa ya zo. Mu kuma ba a zuwa sallah sai an tabbatar an me? An tada ita. To kuma kaga wanda ya kamata mu gyara, dan za ku fahimci Usman bin Affan ba a tada kabbara sai an aika ko ina. Ka duba, aiki ne mai zaman kansa. A je su rinka bin layuka ko ina na masallaci sai an tabbatar kowane sahu ya me? Ya daidaita akan daidai, kan nan su zo su bashi labari. Usman bin Affan baya tsayawa akan mujiradin me abin da sahun da ya gani a gabansa, yakan aika ne. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan juyo ne ya gaya sahabbansa cewar su daidaita sahu, su daidaita, su inganta sahunsu, domin tsaye da sahu na daga cikin cikar sallah. Manzon na faɗa musu wannan, kuma yana faɗa musu cewar Allah yana son sahu a cikin sallah kamar yadda yake son sahu a lokacin yaƙi. Da Allah ke cewa Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi me saffan ka annahum me bunyanun marsus. To yake gaya masa Allah na son sahu kamar inda yake son sahun filin yaƙi. Da haka wannan sahun da za su yi shi ma Allah na ƙaunarsa. Amma manzala na faɗa musu cewar fa shi fa yana ganin su ta me? Ta baya. To kaga wannan shi ya ishe shi. Shi kuma Usman dan Affan, tunda shi ba ganin ta baya, tunda bai da wannan mu'jizar, to kuma sai ya aika mazaje a kewaya sai an tabbatar sahu ya cika. To shi sa duk lokacin da za mu yi sallah, malamai, mu zo masallacin juma'a da wuri. Mu zo masallacin juma'a da wuri. Mun riga mun karanta hadisai a baya da yake mana nuni akan cewar duk wanda ya zo a sa'a ta ɗaya ga riba da zai samu. In ka zo a sa'a ta biyu har zuwa sa'a ta biyar, a sa'a ta shida ne kuma sai liman ya fito, kuma sai mala'iku su kuma su me? Sai naɗe takardun, su ma su saurari wannan kuɗi da aka ce kai shiru ka saurare ta. Ina fata an fahimta. Daga nan kuma duk wanda ya zo ba za a rubuta cikin wanda suka yi wannan hadayar ba. To kan nan shi kuma sallar juma'ar ana so kowa ya zo lokaci guda. Duk mu taso mu bar abin da muke. Zaka ce idza nudiya li salati min yawmil juma'a, aka ce fas'au me ila zikrillahi me wazar rubai. In aka kira sallah a wannan ranar juma'a, to sai a taho a bar a taho zuwa ga ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, sai a bar dukkanin wani kasuwanci, sai a zo a yi wannan sallar. Ranar juma'a rana ce ta biki ta addini, rana ce ta mutum ya zama very serious akan zai je sallar juma'a. Ba mu rinka zuwa juma'a ba baya duwe ba. Duk a karatunmu za ku fahimta muna ta yi a hankali, inda sai ka yi wanka, sai ka yi ado, sai ka sanya turare, sai ka yi wanka na shiri na musamman, sai ka taho masallacin. An fi so ka taho ma kana tafiya a kafa inda dama, domin akwai yawan tafiyar ka yawan ladanka. In ma ka taho masallaci ka samu inda sahu ya ƙare ba ka tsaya, don ba a so kuma ka je ka ratsa mutane. Kan nan ka zauna ka yi shuru ka saurari me kuɗu ba. Idan ka shigo masallaci liman na kuɗu ba, ka tashi kai sallah raka'a biyu. To yasa suka ce to tunda sallah ta halatta, to azkar shi kuma ya halatta da sauraron kuɗu ba. An gane? To shi kuma wannan shi ma maganganu ne da malamai suke yi. Amma abin da yake mafi inganci shine, wato dan Allah ya halatta yin sallah idan ana mai kuɗu ba, ya yi wa sallar iyaka. Dan ya ce ya yi sallah raka'a nawa? Biyu. Ita kuma azkar ɗinka waya mata mai iyaka? Babu inda aka maka iyaka.
Kenan baya dacewa dan ka shigo liman na huɗu ba kai kuma kana zikiri. Wannan babu wani umarni. Abin da aka umarce ka da shi shine me? Ka kama bakinka ka me? Ka shuru. Shi kuma insati shuru shine ya zama cewar bakinka baya furta wani abu ko ana ji ko ba a ji. To shine abin da Imamu shi Usman Ibn Affan yake faɗa, ya ce ku yi shuru kuma ku yi sauraro. To da haka za ka zo ka da wani ya zo juma'a liman na huɗu ba sai ya riƙe carbi a hannunsa yana ta me yin azakar. To shi kuma ya saba wa shari'a, don ba a umarce shi da me da yin azkar a wannan gabar ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shi ne malam yake cewar fa yukhbirunahu, sai su bashi labari shi Usman bin Affan an qadistawat, cewa sahu fa ya daidaita. To fa yukabbir, a wannan lokacin shi Usman bin Affan yake yin me? Kabbara ta harama. Usman bin Affan ne sai wannan lokacin yake kabbara harama. To da aka daidaita sahu wani abu ne da yake da matuƙar me mahimmanci a cikin sallah, kuma liman ya tabbatar an daidaita sahu. To balle kuma idan misali dan masallacin dan ƙarami ne wanda za ka iya ganin kowa, to kaga shi ma ku fahimci daidaita sahu na daga cikin wani abin da aka ɗauke shi da mahimmanci. Wa haddathani an Maluku, ya ban labari daga wajen Maluku, an Nafi'u, daga Nafi'u, anna Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ra'a rajulaini, ya ga wasu mutane guda biyu, ya tahaddasani, suna hira su biyu din, wal Imamu ya huɗu yawmal juma'a, liman yana yin huɗu ba ranar juma'a, fa hasabahuma, sai ya jefe su da ɗan duwar watsu, anin ko eh anismuta, cewa ku yi me? Ku shuru. Wato ba a ce musu ya shuru ba, ku gane. Shi sa a nan gurin malamai suke cewar wato hal ya juzul ishara, ya halatta ka yi ishara ko kuma ka yi magana. Idan ka yi magana baka da juma'a, domin ka zo da allagau. Me lagau? Shine ka zo da magana da bata dace ka zo da ita ba. Dan allagau shine shiririta. Yanzu ka zo da lagau. To ita kuma ishara fa, ka nuna mutum haka da baki. To shi kuma Umar Abdullahi bin Umar da ya ga wasu mutane guda biyu su kuma suna yin hura, sai ya ɗauki ɗan tsakuwa sai me? Sai ya jefe su. Amma ku gane waye jifa? Usman dan Affan. Wa ya kai Abdullahi ibn wa? Ibn Umar ne. Za su fahimci waye shi kuma sun fahimci addini. Amma yanzu ka ɗauki tsakuwa ka doki wani, duk yadda kake jin kai malami ne, wani zai sama da kai buga ka da ƙasa, ya ce ka ci masa mutunci, ka jefe shi. To shi sa kowace lokaci wasu malamai suka ce a shi dai yayi a matsayin na adibi wanda kuma za su iya fahimtarsa. To amma wasu malamai suke kallon abin da ya sa Usman bin Umar Ibn Abdullahi Ibn Umar kai yayi wannan jifan, saboda yana kallon yin ishara ma kamar magana ce, yayi musu magana ita ma kamar magana ce. Da haka in ya jefe su shi kuma fi'ili ne, da haka za su iya ganewa. Wannan anismu ta cewa ku yi shuru din, ai bayani ne da yake nuna musu fahimci cewar me, cewar su shuru, ba cewa ya su shuru ba, amma jifan da ya musu za su gane cewar me, ana nufin kar su ƙara magana, su kawo bakin su me, su shuru, su tsit. Ina fata an fahimta. To amma wasu malamai suka ce al-ishara la yusamma kalama, suka ce ishara ba magana ba ce. Dalili saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara a cikin sallah, kuma da kansa manzon Allah yake cewa inna hadhihi salat la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Manzon Allah ce wannan sallar maganganun mutane ba su inganta a cikinta. Kaga maganar mutane ba ta inganta a cikin sallah. Haka nan bai kamata mutum ya ji magana ba. An gane? Maganar mutane ba ta inganta a cikin sallah, amma manzon Allah ya ishara. Ya tashi a raka'a guda biyu, ya tashi ya kai ta uku, suka masa tasbihi sai ya musu ishara cewa su miƙe. To kaga wannan ishara ba magana manzon Allah ya ba. Ina fata an fahimta. To sai suka fahimci cewa ishara ba ta abin nan. Kan nan kuma mun samu a cikin sahabban manzon Allah kamar Aisha ta yi ishara tana cikin sallah. Kuma mun sami irin waɗannan abubuwan da dama cewar sahabbai suna yin ishara suna cikin sallah. Gana ba ce. Kenan babu laifi kai wa mutum haka, ko ka nuna masa baki, ko ka nuna masa hannu, ko wani abu, amma ba za ka yi furicin magana ba. Amma duk yadda kai wa mutum furicin magana, to shi kuma ka zo da abin da yake kuskure. An gane?
Wa haddathani an Maluku, an ba mu labari daga Maluku, annahu ballaga, labari ne ya zo gurin Maluku, anna rajulan adasa yawmal juma'a, wani mutum ya yi atishawa ranar Juma'a, wali imamu ya kuɗubu, liman na kuɗu ba sai ya atishawa. An gane? Fashammatahu insanun ila jambihi, sai wani mutum da ke gefen kai sai ya ce da shi ya rahamakallahu. Fas'ala an zalika Sa'id ibn Musayyib, sai aka tambaye Sa'id dan Musayyib akan to me hukuncin wannan an sa masa wato atishawarsa da wancan yayi. Fa nahahu an zalika, sai ya hane shi gabarin haka. Wa qala, sai ya ce la ta'ud, kakka sake maimaitawa. Kenan ba za a yi tashmitul mi a haɗe shi. Idan kun tsaya kun lura, mu koma wancan hadisin sai ku fahimci fatawa ta Sa'id dan Musayyib. Wancan mutumin da ya zo masallaci, ai wani ne yayi me yayi ce yayi atishawa a cikin masallaci, shi ma sai ya ce da shi me yarhamukallah. To sai mutane suke ta kallonsa, sai yake kallon shi, malakun tanzuruna ilayya, ya kuke ta kallo na? Da ya ga kowa na kallonsa. To ba a kula shi ba. Da aka idar da sallah sai manzon Allah ya kama hannunsa sai ce da shi inna hazihi sala la yusluhu fiha shay'un min kalamin nas. Aga wannan sallar maganar mutane ba ta inganta a ciki. Menene asalin maganar da mutumin nan yayi? Tashmitul me adishi. Amma idan mutum yayi atishawa kuma a karan kansa ya ce me alhamdulillah, shi kuma wannan wani aikin alheri ne, ko a cikin sallah ba magana ba ce. Ko hamdan kafiran tsayiban mubaraka fi, dan wanda ya wannan magana shi kuma ana cikin sallah sai ya atishawa. Da ya atishawa a cikin sallah sai ya ce me hamdan kafiran me tsayiban mubaraka, manzala ke ce ya ga mala'iku 70,000 suna ta kokawarwa zai riga ɗauka wanda magana ya kai ga Allah. To amma idan kai tashbitul adishi shi kuma da shi kake magana. Idan ka ce ya rahamuka Allah, yanzu ka yi wa wani mai magana ne, addu'a kai wa wani, kenan ka masa magana ne. To kenan ka ce alhamdulillah kai kuma ya halarta, ka ce da wani kuma mai ya rahamuka Allah shi kuma magana ce. To wannan shine fatawa ta shi Sa'id ibn Musayyib, ya ce kai kuskure, ya san akan rashin sani ne, ya ce amma kada ka ƙara maimaitawa. To duk da akwai an samu ruwaya daga wasu ba'adar sahaba ko kuma ba'adar salihin da suka shuɗe a baya na cewar suna yi wa junansu sallama a cikin me ana kuɗu ba. Mai kuɗi ce da kai assalamu alaikum, ce ba cewa alaikum assalamu. Ina fata an fahimta. To kuma suke kallon shi ma wannan ya halatta, amma min babil aula wannan shi ma bai halatta ba gaskiya. Kenan a lokacin da liman ke kuɗu ba, ba za ka ansa wa wani mai sallama ba, ba kuma za ka yi wa wani mai sallama ba. Sannan in mutum ya yi atishawa ba za ka ce da shi mai ya rahamu kalla ba akan wa'annan bayanan da na yi. Na kawo wa'annan bayanan ne don za ka iya cewa a hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Sa'id ibn Musayyib, ka ce balaga ce daga Maluku, cewa Maluku ba shi ya jiyo mai magana direct daga gurinsa ba, labari ya isan mar kana bai faɗuwa ya faɗa masa maganar ba. Amma duk wa'annan hadisin da muka kawo zai ƙara tabbatar maka da cewa lalle tashmit al-abishi an ɗauke ta a matsayin mai magana. Ita kuma in kana juma'a ba ka yin magana. Ana tare da ni? To wannan kenan. Wa haddathani an Maluku, wato labari ya ishe daga Maluku da auko haddathani an Maluku an Ibn Shihab shine Zuhuri, annahu kana yaqulu, shi Zuhuri na cewa man ko a'a ina muke karanta ne? Wa haddathani an Maluku ko to idan nawa ne ya zama wani iri. Wa haddathani an Maluku annahu sa'ala Ibn Shihab, cewar shi Maluku ya tambayi Ibn Shihab anil kalami yawmal juma'a, akan yin magana ranar Juma'a. Idza nazala al-imamu anil minbari qabla an yukabbira, idan liman ya sauko daga minbari kafin yayi kabbara, kenan liman ya idar da me huɗu ba sa, to kuma sai ya sauko daga me minbari kafin yayi kabbara, wannan maganar ya matsayinta yake? Qala Ibn Shihab, sai Ibn Shihab yake cewa la ba'asa bi zalika, babu laifi da magana a wannan lokacin. Kenan ita maganar kamar da muka faɗa jumla ce haliya, hina ya huɗubu, lokacin da yake yin me huɗuba. Amma daga lokacin da ya sauko kuma Za ka iya magana a lokacin. Ai ya ishe ku misali, shi kanshi Usman bin Affan dama ya wakilta mutane da suke zuwa suna daidaita mai sahu, kuma bayan ya sauko ne suke zuwa su ba shi labari akan ainihin abin da ya faru cewa sahu ya daidaita. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi babu ma ja a fi man adraka raka'atan yawmal juma'a, babi akan wanda ya riske raka'a ɗaya ranar juma'a. Amma dalla ku ya haƙuri, za mu ɗan ɗaga mustawa ɗin mi karatun kaɗan, musamman yanzu za mu shiga wannan. Ku ya haƙuri, na san jama'a suna ta ba sa son mu ɗaga mustawa ɗin, to amma dai ina so mu ɗan ɗaga wannan dai, musamman dai wa'annan hukunce-hukuncen gaskiya mu ɗaga domin yana buƙatar karatu. Amma wancan dama labari ne aka yi ta bayarwa, kaga duk za mu yi ta bi kawai mu karanta abin da Maluku ya faɗa. Amma wannan ku yi haƙuri mu ɗaga mustawa ɗin karatun. An gane? Kenan in muka karanta hadisi ɗaya za mu yi ta mai bayani a kai da kuma takrijinsa da sauransu. Ku yi haƙuri don mu fahimci wani abu. Allah ya mana jagoranci.
Assalamu alaikum. Na shine dangane da maganar ana huɗuba ba magana.
Eh?
Ce tambaya na dangane da maganar da in ana huɗuba ba a magana. Mutum yana wannan masallacin, ɗaya yana wani masallaci, sun yi magana kan cewa za su yi wani business, sai ya zama to sun yi magana kan maganar wani business, sai ya zama to dukansu sun tsinci kansu a masallaci daidai lokacin da za a je meeting.
Sun me?
Sai suna magana ta WhatsApp.
Suna kuɗi ba.
Ana huɗuba amma dukansu suna masallaci, wannan na wannan masallaci, wannan masallaci, sai suna magana WhatsApp.
To abin da nake so dai ku sani, wato magana ta WhatsApp magana ce idan muka duba urfin wannan zamanin. An gane? Wato ita shari'a ana amfani da me? Da urfi. Urfi a zamaninmu in kuna magana ta WhatsApp ko ta text, ita ma mece ce? Magana ce. Da haka wancan na can wancan, to in ba aka ba me ya kawo kama kana zancen kasuwanci ma business ana cikin masallaci. An gane? Wannan gaskiya baya halatta domin magana ce. Mu magana muka ɗauke ta, kuma haka ma muke magana. An ma fi yin magana da ita ma fiye da wannan maganar da muke bayan. Bai halatta ba gaskiya. Idan ka yi to kana da ladan sallah amma baka da ladan juma'a, dan ba kai juma'a ba. Ita kuma juma'a wata aba ce mai girma, to ba ka yi ba. Amma ka yi sallah amma ba ka yi juma'a ba. Na'am. Mala akramuka Allah.
Mai da ana tare da mutum ana huɗuba sai yana surutu. Sai ka ɗan taɓa shi da yana magana, yana surutu da ko kuma yana abin da ya sa sai ka ɗan abin nan ɗin shi da kafaɗa ko ka ɗan taɓa shi.
Yana me? Eh.
Shi ma ya zama ɗaya da wancan da.
Eh. A to kamar baka saurari karatunmu ba. Ai mun kawo maka Abdullahi bin Umar abin da ya yi maluku. Shi tsakuwa ma ya ɗauka ya jefe su da shi. Eh to kai kuma ka ɗan jefa bugar da jiki shi kenan, ya gane ya gane. Amma dai ba za ka ce da shi ya shiru ba. Shi kenan? Ba wani mai tambayar kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana dangane da kamar shi masu kula da masallaci, yana da shi dama ya magana kamar wanda yake gyara sahu.
Eh to wato ai gyara sahu ana gyara sahu ne bayan liman ya sauka daga me? Ina ganin Usman ya gwada mana kuma ya mara solving da kada mu rikita abin. Shi sahu ana gyara shi ne bayan me? Liman ya sauka daga kuɗi ba. Kaga shi Usman bin Affan in ya sauko dama sai ya tura mutane suna nan ready. Shi su rinka daidaita mutane a tabbatar an yi sahun daidai. To amma misali ya za a gyara sahu ana cikin kuɗi ba?
Eh, kamar wanda suke tafiya suna neman taimako haka, sai suna ɗan gyara sahu haka waɗansu su dinga shigowa.
In dai ba za su yi wa mutane me magana ba shi kenan. Ba za su yi wa mutane magana ba shi kenan.
Ya neman kuma taimakon.
Ya ato mai neman taimako haramun ne?
Ana cikin huɗuba.
A to suna cikin huɗu ba sun ma magana. Ai ba a hana ka tasarrufi lokacin me kuɗi ba, ku gane.
Tafiya kawai su.
Tafiya suke yi, kai kuma ka ɗauki kuɗi ka sa, sai ka ƙara samun ladan sa kuɗi, wannan ba laifi ba ne. An gane?
Malam, masu cewa fi sabilillahi.
To kuma ya yi magana, wa ya ce shi wancan bai san fi sabilillah zai bayar ba? Eh, kana faɗin wata magana ce da baka buƙatar ta ma. Ai daga lokacin da kake tafiyan nan, shi kan shi ai wanda zai sa kuɗi ya san fi sabilillah zai sa. Don babban problem ɗin ku, bari in gaya muku wani abu ya ɗaya, wannan zan faɗa ne out of experience. Da yawa mutane za ka ji wasu sun tsaya sun ce su ba su ga dalilin da mutane ana kuɗi ba za a dinga neman kuɗi ba, a bari kawai in an idar da sallah sai a me, sai a nemi kuɗi. Kuma ka san me ke faruwa? Yawanci wayannan mutanen mu ba mu da culture na maybe a samu wasu su ringa ɗaukar nauyin kula da masallaci, ko mutum ya ce da kai to every month na sanya kaza a masallaci zan dinga bayarwa. Yawanci ba mu da wannan culture. Yawanci za ka zo ka tarar masallatai ana running ɗinsu ne akan abin da za a samu ranar me wannan juma'a. To kuma da ka bar mutane sun tafi, da ka bari, in dai ka bari ana idar da me sallah cikin minti 5 ba za a ƙara ganin mutum ko ɗaya ba.
Sai wata juma'a.
Sai kuma wata juma'a. Na mala.
Kaga wannan account number da aka rubuta, za a shekara ba wanda ya sa ko ƙwandala.
Eh. Ba za su sa ba. Ai abin da yake kaga yanzu mutum zai mamaki ga akan nan ba a rubuta in a year ba wanda ya sa ko sisi a ciki. To mu ba mu da wannan, me ake kira, ba mu da wannan culture ɗin ta, ba mu da shi gaskiya. Abin da muka fi saba da shi shine a zo da ƙoƙo a nuna mana, wani ya bayar dan Allah, wani shi ma ya bayar dan Allah.
Kuma mutum fa ya san dole sai da kuɗin nan za a gudanar da
Masallaci ba za ka iya gudanar da masallaci ba wannan kuɗin.
Wata ɗaya kati dubu ɗari muke saya. Wallahi duk wata.
Na?
100,000 haka jiyan nan ma na kati na wuta,
Menene wuta? Ai wannan ba shi kaɗai ba ne kula da masallaci, ai it's one of it.
banda security da miye da sauransu.
Wato har gobe ku yi haƙuri, abin da na kalla, in kana so masallaci ya baka test a wannan zamanin, to kaga wannan ɗan ƙaramin masallacin, wannan ƙaramin masallacin kana so ya baka me test, yana buƙatar more than 200,000 naira a month. Na faɗi wannan ne ban da ma'aikata. Idan kuma ka biya ma'aikata albashi kai sauransu don masallacin ya tafi, wani masallacin na buƙatar kusan 400.
A ya fi.
To ya fi kajima.
Wallahi muna biyan kuɗi sama da 600,000 duk wata.
Every month kafin masallacin ya iya karɓar mai test ɗinsa, ka zo masallacin kuma ku gane ɗazun ni da kai muke hira ɗazu akan masallacin da ya ɓaci.
Na'am. Tabbas.
Shi ma kun san bai ɓata masallacin? An shigar da aikin gwamnati ne cikin mai masallaci.
Aikin masallaci.
Kun san aikin gwamnati? Shine in ana neman omo sai an yi mai, sai an yi rubutu.
Apply.
In aka rubuta sai a kaiwa wannan sai ya signing, sai a kaiwa wancan sai ya signing, sai a kaiwa wannan sai ya ce ya tafi Legas da Allah a bar shi bayan kwana 2 ya taho. Kuma masallaci shi gaba ɗaya shi operational mai expenditure ɗinsa ne, shi kawai kullum kuɗi yake buƙata kuma at any given time. Saboda shi kanshi toilet ɗin da kake ta kallo, wallahi kafin toilet ɗinku ya zama mai intact, ya zama duk wanda ya shiga toilet ɗin hankalinsa zai kwanta, kuɗin da toilet ɗin zai rinka ci ya wuce tunaninku. Zan ba ku labari from my experience. Wallahi za ka yi mamaki, ka san toilet kuke kallo, wannan toilet kuke kallo muke yi, kawai sai ka zo ka tadda mutum ina squatting ɗin nan, sai ka tara an faffasa su. Na farko za ka riƙa tambaya ka, to shi wannan tsalle ya yi yake dira a kai squatting na ƙasa fa mutum ya fasa su. Kuma malam kaga kan famfo kullum sai ka canza on daily basis, duk yanda ka yi da mutane sai sun ɓalla shi. Wannan number one kenan. Number two, kana zaune kawai almost on every day, duk yadda ka kada ƙoƙarin ka zaka tara can yana leaking, wancan ya toshe, sai ku je ku tadda ledoji. Don mutumin da ya shiga toilet ba ku san me yake ba.
Kawai wato wasu irin al'umma ne muke da su sai addu'a. Kuma wayannan al'ummar da kake kallo fa, ba wanda zai saurari wa'azinka. Yana zuwa sallah ne at the minute, kuma at injury time yake barin sallah. Ana salamu alaikum. Kafin a yi azakar ka ce su astaghfirullah, astaghfirullah, kafin ka gama faɗa ya gudu. Wato muna da problem. Abin da nake so ga mutane shine kula da masallaci wani aiki ne mai zaman mai kansa. Kuma wallahi in ka ce za ka bi wai za a dinka bin wai tsari na I sign here, sign there, masallaci sai ya lalace. Kowane masallaci ne wallahi sai ya lalace. Sai dai karɓi kuɗin kai, karɓa kai, kawai ka dinka zuba a kenan. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, game da huɗuba. Misali ka ce kamar nan masallacin ana sallar Juma'a, kai kuma ka taho daga nan. Kafin ka shigo gate, already malam yana huɗuba. To shirun nan da ya kamata ka yi ta zaune ya shafi wanda bai shigo ba?
Ban ji ba. Shurin me?
Kamar abin nan shiru na abin nan domin in malam na huɗuba ai ba a magana.
Eh.
Yawwa, misali kai ka fito ta nan, baka tsallako titin nan ba bare ka shigo gate ɗin masallaci. Abin da ya shafi wanda ke cikin masallaci kai ma ya shafe ka misali.
Ya shafe ka. Malamai suka ce in dai ka ji me huɗu ba, ka jiwo ana huɗu ba, yanzu ka tabbatar ana yin me huɗu ba kenan, to baya halatta kai magana. Idan ma baka jiwo huɗu ba, amma ka tabbatar yanzu an fara me huɗu ba, to baya halatta kai magana. Shi yasa wani lokacin mafi akasarin masallaci mafi daɗi shine ka taho kai kaɗai. Wani zai ma magana ya kai su 50 baka amsa masa ba, amma ya kasa ganewa.
Wasu ma sai ka kusa shigowa gate sai mutum yana gaishe ka.
Eh, kuma so yake kawai wai sai ka amsa mar.
Sai ka kira.
To ya kamata mutane a gane yauwa gaskiya wayannan abubuwa mu dai kusan kada mu je sallar juma'a kuma mu da ba mu da komai. An gane me nake nufi tsakani da Allah. Abu a hankali, Allah mana jagoranci. Allah kuma Ubangiji ya sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.